أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 4 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 6 ga watan uku miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Mun ɗauko magana akan Ghazwat Zatir Riqa, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda yake ce mishi yaƙin Tsummokara. Mun faɗi cewa wannan yaƙin ya samo suna ne ta sanadiyar wahalar da sahabbai suka sha daga tattakin da suka daga garin Madina zuwa inda za a gwabza yaƙin. Matsala ta faru shine a wannan tsakanin waje ne da nisa daga Madina zuwa wajen, sannan ga matsananciyar rana. Zafi ya sa sahabbai takun da suke wa sahara takalman su duk sun faffashi. Wanda ya sa sahabi za ka ga ya cire rigarsa, ya farka rigarsa, ya naɗe ƙafafuwansa da rigar saboda ya samu sauƙin takun rana da yake yi. To wannan shine abin da muka yi, wanda muka ce Annabi ya yi yaƙi da ƙabilar Ghatafan, amma sai dai da aka kai musu wani hari, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shirya sabon da za su kai musu hari, aka zo aka yi kallon ƙuda, kowa ya zira wa kowa ido, kowa ya ba wa kowa tsoro, sai aka juya. Su suka tsorata suka juya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suka juya, ba a gwabza yaƙin ba. Da haka wannan yasa daga nan kuma daga baya suka ma yi saranda da kansu. Kaga hikimar Allah kenan. Da an yaƙin nan da za gaba za ta kullu tsakaninsu da manzon Allah, kuma sannan da za a karkashe wasu wadda mai yiwa za su so su musulunta. Daga baya suka yi saranda, kai daga ƙarshe ma suka miƙa wuya suka shiga addinin musulunci gaba ɗaya. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Hunain, da aka yi Fathu Makka, da su wannan kabilar Banu Ghatafan din aka je Hunain. Kaga amfanin da yasa Allah sarki ya tsare ba a ma yaƙin ba. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ne ya halicce ku da kuma abubuwan da kuke aikatawa, Allah ne ya halicce su. Duk abin da zaka yi Allah madaukin sarki ya sani. Da haka abin da zai amfana da kai a gaba Allah zai tare maka tun a karan fari. Wannan yasa ba a ma gwabza wannan yaƙin ba. Zamu tashi da malaki cewa wa ba'da ruju'i min hadhihi al-ghazwati, bayan dawowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Tsimmokara, aqama Rasulullahi ila Shawwal sanat 7 min al-hijra. Annabi ya zauna a garin Madina, bai je yaki ko ina ba har aka kai watan Shawwal shekara ta 7 bayan hijira. Annabi yana zaune ba fita yaƙe-yaƙe. Wa ba'atha fi khilali hadhihi fi khilali dalika iddat saraya. Amma shi manzon Allah da kanshi ne bai fita yaƙin ba. Amma a wannan tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu rundunonin yaƙi wanda shi baya ciki, sariya. Runduna ce manzon Allah zai organizing, a tsara su, a ɗeban musu kwamandoji da makamai da mayaka da komai su tafi. Shi manzon Allah baya ciki, amma su tawagar za su yi su aikin da Annabi ya sa su. Aikin bai kai ga har sai manzon Allah ya je ba. Da haka za a tura wakilai ma za ma su je su gama aikin gaba ɗaya. Da haka wa haka ba'du tafsiliha, mali ce ga nan wasu daga cikin sassan yaƙe-yaƙen da Annabi ya tura wanda shi bai je ba a wannan tsakanin. Sariya ta farko ita ce sariyatu Ghalib bin Abdullahi Laisi. Shine sariyar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ghalib bin Abdullahi Laisi ila Banil Maluh Mulawwah, zuwa kabila ce Banil Mulawwah bi Qudayd. Su kuma an tura su ne zuwa Qudayd. In ba kuma manta ba, lokacin da manzo Allah ya gama yaƙi a Khaybara, ya zo Qudayd ai an gwabza yaƙi. Kun tuna? An gwabza yaƙi. To manzo Allah ya ƙara tura wasu sahabbai sun kuma Qudayd din. Saboda ba zai yi a ba su Yahudawa suna da ƙarfi ba, za su dinga wa Musulunci barazana, tunda tsakaninsu da garin Madina babu nisa. Da haka manzo Allah ya tura a ji a ƙara rauna nasu fi Safar. Malici wannan ya faru ne a watan Safar. Kaga can an ce Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, a Safar manzo Allah ya tura su, aw Rabi'ul Awwal ko kuma Rabi'ul Awwal sab'in, a shekara ta 7 bayan hijira. Kana Banu Al-Mulawwah qad qatalu ashab Bashir bin Suwaid. Su wannan mutanen Banu Mulawwah din sun kashe wasu tawagar da manzon Allah ya tura ƙarƙashin jagorancin Bashir bin Suwaid. Da haka sai suka kashe wannan tawagar wannan sahabin. Fa ba'athat hadhihi as-sari li akhdhi ath-thar. Annabi sai ya tura wannan sariyar domin a ji a ɗauki fansar abin da suka wa musulmai ƙarƙashin jagorancin Bashir bin Suwaidi. Mun gane? An je ɗaukan fansa ne. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha. Idan aka maka ba daidai ba, karama daidai da abin da aka ba daidai ba. Da haka manzo Allah an ci amanan wannan sahabban nashi. Manzo Allah sai ya tura a ji a ɗauki fansar kisan sahabbansa da aka yi, saboda katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Ai Yahudawa ne, sun kashe rai, su ma a ɗauki fansar da suka kashe. Da aka fashanul ghara fil layl faqatalu man qatalu wa saqu ni'am wa daradahum jayshun kabir min al-aduwi hatta idza qama al-muslimin nazala matarin. Da aka musulmai fashanul gharati fil layl, musulmai sai suka musu zaman dako da daddare, abin da zaki ci ambush. Da haka musulmai suka yi kwantan bauna da daddare, faqatalu man qatalu. Sa wayannan mutanen sun rafkana, ba su san ma an zo an kewaye garin sashi da daddare ba, kawai suna cikin harkokinsu, kawai sai suka ji durowan sahabbai ta ko ina. Faqatalu man qatalu. Da haka sahabbai suka samu daman kashi wadda za su kashe. Wasaqun ni'am, sahabbai suka kora an'am, suka kora dabbobin ni'ima, tumakai da awakai, an'am, tumakai, awakai, raƙuma, shanaye aka kora. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn min al-ma'az ithnayn. Shage shi suratul An'am ba, surar dabbobin ni'ima. Wa taradahum jayshun kabir min al-aduwi. To amma su wayannan mutanen an afka musu ne a lokaci guda, da suka tabbatar da an kawo hari, an yi wur, an yi kisa, to sai suka koma da baya, suke takin koba, suka dawo suka yi cincirindo su dewa, suka haɗa kai suka biyo musulmai su dewan gaske. Hatta idza qaruba minal muslimin, sai da suka zama ga su ga musulmai, kawai abin da ya rage su zagaye musulmai su ɗau fansa again, su kashe sahabbai duka. Nazala matsarun, Allah sai saukar da ruwan sama. Wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa. Ai ba wanda ya san sojojin Allah sai shi Allah. Allah sai saukar da ruwan sama fa faja'a sailun azim. Ana sauka ji Allah fa ruwan saman na sauka, kaman ka ce tsakaninsa da sahabbai misali mubada, kaman ka ce daga nan zuwa ƙarshen kwalta. Suna hango musulmai a daren, suna jin tafiyar, suna jin su ma suna jin tafiyar su. A wannan ruwan da Allah ya saukar mai yawa, ruwa da mamako, kawai sai Allah ya turo wani ambaliya to ta gifta a tsakanin su kafiran da musulman. Hala baina alfariqain, kawai sai ya zama ba zai yi su tsallake wannan ruwan ambaliyan ba. Ruwan da ya zo ya gifta ta gaban su, to ba zai yi su tsallake shi ba. Da duk wanda ya shiga ruwan zai iya rasa rai. Da ruwa ne ke gudu sosai, ga mai yawa, ga sama na sauka, ƙasa ga duhun dare, ka gane ai, ga duhun dare, ga ruwa na gudu, ga wannan sakowa. To sai kowa yake jin tsoro ya shiga ruwan, dan bai san ya zurfin ruwan, bai san me ke ɗauke da ruwan ba, kwarin da ke ƙasa ruwan bai san ya zurfin sa yake ba. Wa najahal muslimun, Allah sai ya tsiratar da musulmai fi baqiyatil insihab, daga wannan tawagar da suka biyo su suke nema su kashe su. Al-insihab shine al-ijtima, wannan taron dangi da aka sa musu cirib carab, ko Allah sarki sai tsare sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka gane wani abu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighun amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah madaukin sarki in dai ka bi shi, in dai ka bi Allah, to Allah ba zai barka haka ba. Ko da kai a ganin ka kaman Allah bai kawo agaji ba, agajin yana zuwa. A barin kan da yayi ma akwai agajin Allah a ciki. Dan duk abin da yana damun ka agajin Allah ne. Abu na fari shine zunubanka Allah yake kankare maka. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer.
Da abin da ya same ka na damuwa, kunci, tashin hankali, jarrabawa, musiba, ciwon kai, zazzaɓi, an gane ai, laifinka ne ya ja maka. Da haka shi yasa Allah zai ma gata, sai a ma kaɗin bishiya, sai a jarrabe ka da damuwa, sai zunubanka su kankare. Idan ko ba ka da zunubi kwata-kwata dama, sai Allah ya kawo jarrabawa. To Allah yana so ya ɗaga darajar ka ne mai girma a wajensa, sai ya kawo maka jarrabawa. Sai ka yi zazzaɓi, sai ka yi ciwon kai, sai ka yi kankare, sai ka yi ciwon haƙori, an gane ai. Sai ka suna abubuwa da yawa, matarka ta ƙi jin magana, yaranka su zama ba su ji, an gane ai. Kai ma ka ƙi jin magana ma kanka. Ya Allah malam, ba ku yarda ba? Akwai wanda shi ɗin ne baya jima kanshi magana fa. Mu kalli misalin nan. Misali wannan bawan Allah yana da damuwa ta kuɗi, yana so ya cimma wannan damuwar tasa, kuma bayi da sana'a. Amma ga sana'o'i da zai iya barjak, wanda idan ya ɗauki guda ɗaya a cikinsu zai biya wa kanshi buƙata, sai ya ƙi yayi, ya zauna da matsalarsa. In ka kula yanzu ai ya ƙi juwa kansa magana ne ai. Kun gane sannan? Wani da ya ma ƙorafi kace masa to ga sana'a kaza ya mana, ce a'a, ai ka san matsalar, ni na tashi asali na ban saba shan wahala ba. Ba zan iya ba wallahi, ko na so in yi ba zan iya ba ne, ina so na yin nema amma ba zan iya ba ne, bai ji wahala ba ne. Sannan sai sariya ta biyu, sariyatu Hisma. Akwai yaƙi da ake ce mishi yaƙin Hisma fi Jumada thaniya fi Sha'aban sanati 7 min al-hijra. A watan Sha'aban shi ma a wannan shekara ne, shekara ta 7 bayan hijira, wa ma hu 30 rajulan. Tare da Sayyidina Umar an hada shi da zaratan sahabbai mutum 30. Kanu yasiruna al-laila wa yastakfuna fi an-nahar. Dama shi tsarin Sayyidina Umar kenan, in dai zai je yaƙi to abin da yake tsarawa shine da rana zai ce sahabbai a shiga daji nesa da hanya, inda aka samu burtali da ake tafiya, to za a nisanci burtalin sosai, a shiga jeji can jeji yadda in mutane kan burtali ba zai hango akwai mutane a can a kwance ba. Sai a je a samu bishiya dauha, a samu bishiya mai inuwa, a kwanta a yi ta bacci. In a tashi a yi sallah, a ci abinci, a kuma a yi bacci. Za a yi bacci sosai. Da daddare kuma dama mahaya yawanci matafiyan daji, matafiya wancan lokacin ba sa tafiyar dare. Dalili shine dabbobin daji masu hatsari suna musu barazana. Sannan barayi yan fashi a wancan lokaci sun fi fashi da daddare. To yasa ba a tafiyar dare kwata-kwata. Ana samun abin nan masauki ne a zauna a kwana, wasu suna bacci, wasu suna gadi. Idan kuka ɗan yi lokaci mai tsawo haka sai su su tashe ku, sai su kwanta, ku sai ku yi gadi. To haka ake. To a lokacin da galibi ba fiye tafiya ba da daddare, sai na Umar shi kuma sai da hanya. An yi bacci da rana, ana tafiya da daddare. Wa atal khabar ila Hawazin faharabu. To amma labari dama zai je Hawazin ne. Labari sai je mutanen Hawazin cewa fa ga sai na Umar ya taho, an ji alamar sa. Suna jin labari suka ware kawai, suka gudu. Waja Umar ila muhalihim, sai na Umar ya zo garin su, falam yalqa ahadan, falam yalqa ahadan, bai hadda kowa ba, duk sun watse, da matansu da yaransu da komai duk sun watse kawai. Fansarafa raja ila Madina, sai na Umar ya ce abin da ya kawo mu ba mu cin masa ba, da aka mu koma Madina. Aka yi da ba su aka koma garin Madina. Kaga wannan ba ma yaki ba. Sariya ta huɗu, Sayyid Bashir bin Sa'ad al-Ansari ila Bani Murra bi nahiyati Fadak. Sai tawagar soji da manzo Allah ya turawa da shi baya ciki, ƙarƙashin jagorancin Bashir bin Sa'ad al-Ansari dan garin Madina. Manzo Allah ya tura shi ne zuwa ga Banu Murra bi nahiyati Fadak. Annabi ya tura shi ne nahiyar Fadak. Mun tuna annabi shi ma ya ji Fadak ai. Ne a watan Sha'ban shekara ta 7 da ya je musu sai ya zama mutanen su ma sun gudu. Da haka sai ya koro tumakai da awakai, thumma raja'a fa adrakahu talab inda al-layl. To amma da yake hanyar dawowa sai su mutanen suka biyo sawunsa, sai suka da shi da daddare. Faramuhum bin nabl hatta fana nabl Bashir wa ashabahu. Shi sahabin manzala da aka tura Bashir bin Sa'ad sai suka dinga mutanen ruwan kibiya, ana ta exchanging kibiyoyi, ana ta exchanging kibiyoyi. To sai zama kibiyar shi sahabin manzo Allah Bashir din da tawagar shi gaba ɗaya kibiyar ta ƙare. Mun gane? Sai su wayannan mu'arnan Suka gane cewa to makamunsu ya ƙare. Kaga yanzu ai su sun san su yake da ƙarfi, tunda kai kake da makami, shi wannan yanzu kwarinsa ya koma sanda. Da haka faqatalu jami'an, da haka suka dinga wa sabon manzo Allah ruwan kibiya, ruwan kibiya, sai da suka kashe gaba ɗaya mutum 30 ɗin nan. Shi kwamandan Bashir ibn Sa'd al-Ansari shi kadai ya tsira. Fa innahu rututha ila Fadakin, shi kuma an ɗauke shi, shi ma an ɗauke shi zuwa garin Fadak ɗin, ya ji rauni kace-kace a jikinsa. Fa qama inda yahudun hatta bada jirahahu, da aka ya zauna a wajen Yahudawa da ke Fadak har sai da rauninsa gaba ɗaya ya warke. Farja ila Madina, suka bar shi ya koma garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Fadak ai. Lokacin da manzo Allah ya bar Khaybar, Annabi ya zo Fadak ya buɗe ta, sun musulunta, a ba su musulunta ba, amma sun yarjejeniya da manzo Allah cewa tsakaninmu da kai babu yaƙi, rabo duk abin da muka mallaka ya manzon Allah ya zama naka, amma rabi za mu dinga ɗauka, rabi za mu dinga aika muku. Da haka suka bashi kulawa, suka bashi kariya. Yaƙin ba da Yahudawan cikin ƙwaryar birnin Fadak aka yi ba, da wani ƙauye da ke gefen Fadak. An gane? To amma sun ɗauka shi ma ya mutu. Da suka bar shi suka ware suka gudu, sai daga baya mutanen Fadak suka same shi. To akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi. Sai suka ɗauke suka masa jinya ya warke, suka maida shi garin Madina. Sariya ta biyar, Sariyatu Ghalib bin Abdullahi Laisi. Sai sari abin nan tawagar da manzo Allah ya tura ta sahabinsa Ghalib ibn Abdullahi Laisi fi Ramadan sanat 7 min al-hijra. Annabi ya tura shi ne a watan Ramadan shekara ta 7 bayan hijira, ila Bani Uwan, zuwa ga kabilar da ake ce musu Banu Uwan, wa Banu Abd ibn Tha'laba, da kuma kabilar Banu Abd Tha'laba bil Maifa'ati. Waqila, wasu suka ce a ilal khuraqat, ba Maifa'a annabi ya tura su, ya tune zuwa fi 130 rajulan. Manzala ya tura wannan sai to ya mutum 30, to ya mutum 120, to ya mutum kaza. A da mutanen duniyan yawan su ba irin na duniyar yanzu ne da kake ji da yawa, balantana ka ce ba a tura sojoji 100,000 kaza ɗin nan ba. Ai duniyar ma da ba haka take ba ai. Duniyar da ba ta kai haka yawa ba ai. Kullum census da kake ji ana cewa ƙidaya ƙidaya, ai kullum kana ji abin na multiplying kansa. Haka duniyar ta so ai da ba ta da yawa sosai ai. Tunda zaka gane hikimar Allah. A da duniyar ba ta da yawa, Allah yana ba su abinci. A hakan ma akwai talakawa. Yanzu duniyar tana ƙara yawa, Allah kuma yana ba wa duniyar abincin da za ta ci, kuma haka akwai masu kuɗi akwai talakawa. Kenan Allah da ya ƙara yawanta sai yake ƙara abincin da za a ci a cikinta dan bayansa su ci abinci. Eh, abincin da India ke nomawa ita kaɗai, shinkafa, ko Thailand ke nomawa, a zamanin da zai ciyar da duniyar duka. Ƙasa ɗaya ke noma abincin da ciyar da duniya duka. Za ga an ce mutum ɗaya a gonarsa zai cire abin da zai iya ciyar da kusan Najeriya na wata 6. Sosai mana malam. Gona ka je gona ya fi aikin, ya fi ƙarfin mutane su yi aiki sai da injina kawai. Akwai yariyar da ta je ta India lokacin mulkin Kashim ko ya kai su koyi noman shinkafa. Ta ce da suka je wata gona, a cikin gonar akwai duk zirga-zirgar da ake da mota ake yi, kwalta ne a cikin gonar, kwalta titi. Idan za ka je ka za ka driver magana, za a ɗauke ka a luluka da kai daga nan kamar zuwa Potiskum. A ya caɓe ke? Eh fa, ka je ka yi wani aiki ka nuwaye kuma ka dawo, a luluka da kai daga nan zuwa wani Dambuwa haka. Pad pad ne kawai, gashi na injina, treasures ne, wane ne, komai. Kawai idan aka zo za a yi aikin shinkafa sai dai kawai kaga mota tana tafiya tana yanke kansu. Can kawai sai dai ka je wani waje ka samu shinkafa ta fito a buhu. Eh fa, har an yanke, har an murza, har an bushe, har an cire waye, har an yi parboiling, har an zuba a buhu malam. Mu ne muke durƙusawa ai. Allah yanzu a nan zaka yi noma dai ka durƙusa ai. Ka tashi ka goge guminka ka sake durƙusa, kurus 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 kurus. Anan ne ake wannan aikin ai. Allah ya kawo mana ci gaba. Da aka fahajamu alaihim jami'an, sai wannan sahabban da aka tura sai suka afka mutanen garin gaba ɗayansu a lokaci ɗaya. Wa qatalu man ashrafa lahum, duk wanda aka samu yana ya fito zai tari yaƙin kawai sai a clearing ɗinsa. Duk wanda aka samu ya tari yaƙin zai iya, sai a kashe shi. Wastaquna ama ibn Zaid.
A wanda ake ce masa Ibn Hubbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana son shi mata gaske, to ana kashe shi. Nahik wa fi hadhihi sariya qatala Usama bin Zaid Nahik bin Mirdas. Babu, afwan. A wannan yaƙin ne Usama ibn Zaid, sahabin manzon Allah, ya kashe Nahik bin Mirdasin kai. Sahabin manzon Allah Usama a lokacin ya kashe Nahik bin Mirdasi, shi wannan Nahikin arni ne. Ba da an qala la ilaha illallah, bayan shi wannan arnan ya ce la ilaha illallah. Abin da ya faru shine kamar da riwaya ta nuna a cikin Sahih Muslim, Usama ya tinkaro shi ana yaƙi. Idan Usama ya ɗaga takobi sai ya ce la ilaha illallah, Usama sai ya kauce. Sai ya ga kuma ya shiga ana yaƙi da shi. Usama sai ya sake yawa kai sai ya ce la ilaha illallah, sai Usama ya kauce. Da ya mar haka sau uku, Usama kawai sai ya kashe shi. Falamma qadimu, da suka zo garin Madina, wa akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu aka bashi labarin cewa Usama ya kashe wani bayan ya ce la ilaha illallah, kabbara alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kabbara akan shi, ce Allahu akbar. Wa qala, ya ce ataqtuluhu aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Usama ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah ya girmamar da matsalar babba, ya ce ka kashe shi, la Allahu akbar, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Faqala Usama sai ya ce inna ma qalaha muta'awwidan, ya ce ya manzo Allah ya faɗa ne dan ba wa kanshi kariya, dan neman tsari. Qala annabi sai ya ce okay, fa halla shaqaqatan min qalbihi, me ya hana baka fasa zuciyarsa ba? Fata'alam, sai daga nan ka gane asadiqun huwa am kazibun, gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa, ka fasa ƙirji sai ka gane. Tunda baka fasa ƙirji ba za ka gane. Ka kashi bayan ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce sai na kwammace da ma ban musulunta ba sai da bayan na yi wannan aikin, saboda yadda na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmamar da matsalar. Anan sai malamai suka cire ta ka'ida, suka ce in za mu kula a wannan hadisin gaba ɗayansa duk hanyoyinsa da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce Usama ya kafara ba. Mun ji? Manzo Allah bai ce Usama ya kafara ba, dan galibin kashe musulmi zaka kafara ai azumi 60. Manzo Allah bai ce Usama ya biya diya ba. Kun ji wannan? Tunda kenan manzo Allah bai ce Usama ya kafara ba, bai ce biya diya ba, bai kashe Usama ba, kenan Usama yayi ta'awili ne na wannan nassi sai ya kuskure. Yanzu wannan kaga yanzu Usama akwai dalilin da yake shi har tsakaninsa da Allah, wannan dalilin karɓe ne a wajen Usama. Yana yaƙi sai ya kama hari sai ya fita kalmar shahada, yana yin la ilaha illallah idan ba kan shi kariya. Da haka Usama sai tawilin maganar shi wannan mutumin sai ya zama ya kuskure wa tawilin. Da wannan sai malamai suka ce duk wanda ya tawili sai ya kuskure ma tawilinsa bai da laifi a wajen Allah. Mutum ne ya kalli wata aya garin bata wani fassara wadda babu son zuciya, babu jahilci, babu son kai tsakanin shi da Allah, iya abin da ya fahimta ayar kenan. Ashe amma abin da ya fahimta kuskure ne, to a wajen Allah bai da laifi. Asali ma Allah zai bashi lada ɗaya. Muna ganewa? Da ga sa a nan manzo Allah bai kalle shi yayi laifi ba, bai ce ya kafara ba, bai ce biya diya ba. Abu na shida, sariyatu Abdullahi bin Rawaha ila Khaybara. Manzo Allah ya tura mayaka ƙarƙashin jagoranci Abdullahi bin Rawaha zuwa Khaybara fi Shawwal, a watan Shawwal shekara ta 7 bayan, fi 30 rakiban, a cikin tawagan mayaka mutum 30. Wadhalika anna Asir au Bashir. Abin da ya faru shine wani mutum mai suna Asir ko dai Bashir bin Zaram, sunansa Asir bin Zaram ko Bashir bin Zaram, ɗaya daga cikin biyun nan dai, kana yajma'u Ghatafan li ghazwil muslimin. Annabi ya samu labarin cewa yana tara Banu Ghatafan, yana ta tara Banu Ghatafan dan su haɗa kai su zo su kawo garin Madina hari. Manzala sai samu wannan labarin. Fa akhraju asiran fi 30 min ashabihi. Da haka sai suka fito da shi wannan mutumin cikin mutum 30. Da haka wa uhu anna rasula yasta'milu ala Khaybara, suka kwadaita da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shugabantar da shi akan Khaybara. Falamma kanu bi qarqaratin niyarin, da haka sai da suka zo qarqaratin niyar, shi asir da tawagarsa da suka zo shi qarqaratin niyar, wa qabaila fariqaini su'i zannin, sai tsakanin mutane guda biyu sai aka samu kowa ya zargi kowa. Wato in mun kula abin da ya faru, ila an qatala Usairu ashabi 30, Aka kashe shi wannan Usair da tawagar shi mutum 30. Abin da ya faru shine shi Asir, mu gane, ya haɗa Banu Ghatafan mutum 30 akan aje a yaƙi Annabi. Muna ganewa? Da ya haɗa wannan tawagar sai suka masa ingiza mai kan tururuwa. Su suna da kyakkyawan yarjejeniyar alƙawari tsakaninsu da manzon Allah. Mun karanta Banu Ghatafan a baya sun yi alƙawari da manzon Allah. Da shi wannan mutum ya taso da maganar, mutum ne kuma babba da ana jin maganarsa. To sai suka masa dabara. Sai suka ce masa, ka san me za ya haɗa mutum 30, ka ji wai zai je garin. To su wayannan da suka gane cewa so yake ya kai su a kashe su, su kuma sun san abin da yake tsakaninsu da Annabi. Wannan taron da yake dan plan da yake da tsare-tsaren da yake, Annabi sai ya samu labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Abdullahi bin Rawaha. Su wayannan mutanen su ma suka mai dabara. Sai suka ce ai ba sai ma an yi yaƙi ba. Mu je mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka mulkin Khaibara gaba ɗaya, ya zama kai kake kula da dukiyoyin musulmi gaba da ke Khaibara. Suka masa wayo akan su yanzu kaga na ƙasa zama lafiyayyu kenan ai. Kenan suna so su kai shi ne ga Annabi a kama shi ko? To sai suka shirya masa wannan plan ɗin. Su kaga yanzu na ƙasan mutanen kenan su ba yaƙi za su tafi ba. Suna so su kai shi ga Annabi sai su baro shi. Suna kan hanya Annabi ya samu labashi kuma ya tura Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha da tawagarsa suna so su dode wutar fitina. Su na ƙasan nan suna so su kai mugu. Amma kowa da ya hango kowa sai muna kowa zato. Mun gane? Su wannan su tawagan nan sai suka yi tsammanin cewa fa an samu labarin shirin Usair ibn Zurara. Da haka Annabi ya turo a kashe su. Ai kaga ba a samu dama an tattauna ba, ballantana a gane manufa, kuma shi yana nan tsakanin su. Da haka sai suke ganin fa to fa yanzu fa a lokaci ya ƙure mana. Babu yadda za mu fitar da kanmu a nan. Sai suke ganin Abdullahi ibn Rawaha fa kawai kashe su zai yi. Sai suka ce to bari su ba wa kansu kariya daga kisan Abdullahi ibn Rawaha. Shi ba Abdullahi ibn Rawaha sai ya ce to wayannan su ne tawagar da ake cewa za su yaƙi mu a Madina din. Kun gane sannan? Me ya rage yanzu a tsakani? Exchange fire ba? Kawai sai aka fara exchanging fire. Aka yi harbe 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 na kibiyoyi, sai zama an kashe shi wannan Usair din da tawagar sa 30 gaba ɗaya an kashe su. An kashe su duka. Zakar al-Waqidi hadhihi as-sariya fi Shawwal. Al-Waqidi ya ambaci wannan yaƙin ya faru ne a watan Shawwal sanat 60 qabla Khaybara, a shekara ta 6 kamin yaƙin Khaybara, bi ashhurin da yan watanni kafin Khaybara. Na bakwai, sariyatu Bashir bin Sa'd al-Ansari ila Yaman wa Jabar. Sai kuma sariyar Bashir bin Sa'ad al-Ansari shi ma ila Yaman wa Jabar. Mala ya ce ardul li Ghatafan. Jabar wani yanki ne mutanen Ghatafanawa, wakila li Fazarati wa Uzra. Wasu kace a kabilar Fazara da Uzra ne a wajen. Fi Shawwal sanati 7 min al-hijra. Shi ma Annabi ya tura shi a watan Shawwal shekara ta 7 bayan hijira, fi 300 300 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ne domin haɗuwa da tawaga mai yawa, tajamma'u lil igharati ala atrafil Madina. Su kuma wayannan mutanen sun gama shiri a garin su cewa za su zo su yi wa garin Madina flashing. Za su yi flashing. An gane ai. Su zo bakin gari su yi farfar farfar haka. Su dan tada hankali a bakin garin Madina sai su koma. Ai da suka tada ba hankali a bakin garin Madina, Annabi zai samu labari. Hankalin Annabi zai tashi, za ana ganin wata ran fa in suka damu yawa gari za su shigo. Muna ganewa? Fasarul laila wa kamalun nahar. Irin yadda Sayyidina Umar yake yi, sai su yi tafiya fasarul lail, sai su yi tafiya su kuma nasu daban, kishi na Sayyidina Umar. Sai su fasarul lail, su ma irin na Sayyidina Umar kai afwan, sai su yi tafiya da daddare, sai su kwanta da rana su yi bacci. Irin Sayyidina Umar yake yi, da rana ayi bacci, da daddare ayi tafiya, su ma haka suke dan kar a samu labari a Madina cewa ga suna suna zuwa. Da haka da daddare sai su yi tafiya, da rana sai su yi bacci. Falamma balagahum masir Bashir harabu. Lokacin da su wayannan mutanen suka samu labarin cewa to ai ga nan wayan mutanen Da su garin Fazara da Uzra suka samu labari cewa fa ganan tawagar Bashir yana zuwa, amma abin da yake shi da daddare zai tafiya, da rana zai yi bacci. Da suka samu labarin cewa Bashir yana zuwa, wa harabu, sai suka gudu gaba ɗaya su Banu Ghatafan ɗin ko kuma kabilar Fazara. Wasa Bashir na amma kathira, shi ma Bashir ya samu tumakai masu yawa. Wa asara rajulaini, amma ya kama fursunan yaƙi mutum biyu. Fa qadima bihim al-madinati ila rasulillahi, ya kawo su garin Madina wajen manzon Allah. Da suka kyawun halin musulunci, kyawun ɗabi'un manzon Allah, idan da annabi ya sa aka musu riƙo na arziki, riƙo na tagomashi, gaba ɗaya ma suka musulunta kawai. Kaga su yanzu fursunanci ya kama su. Shi sa manzon Allah ya ce akwai mutanen da qaumun, akwai mutanen da za su shiga aljanna da mari a kafarsu. Aga su waye? Manzo Allah ya ce su ne, malamai suka ce su ne mutanen da za a kamo su a wajen yaƙi a matsayin fursunan yaƙi. In aka kamo fursunan yaƙi ana sa mishi chain, mari a hannu, kafa. In ka karanta document, in ka duba documentary slavery, lokacin da Turawa suke wa duniya mulkin mallaka, na slave trade, za a zo nan garin Najeriya sai a afko muku, a kama ku a matsayin fursunonin yaƙi. Irin wannan abin ne yanzu ai Rasha take so ta wa Ukraine ai. Haka to kaga in aka kamo sai a sa musu kwaca abin nan, me abin da ake sa hannun an kawo su. Da haka wannan sanadiyar bautan sa manzo Allah za su shiga aljanna da mari. Abin da ake nufi shine bisalasil, ba wai marin ne a kafa su, a ba wai marin na azabtarwa ba ne, mari ne na ga tahowarsu, amma kuma ga abin da tahowa bauta ya jawo musu, ya ja musu shiga aljanna. Na takwas, sariyatu Abi Hadrat al-Aslami da Gaba. Akwai sariyar Abi Hadrat al-Aslami, manzo Allah ya tura shi zuwa inda ake cewa Gaba. Dakaraha Ibn al-Qayyim fi saraya as-sanad as-sabi'ati qabla umrat al-qada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim ya ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su ne a shekara ta 7 dab da zai tafi umarar biyan bashi ta Hudaybiya da aka hana shi. In ba kuma ta da muka gana akan Hudaybiya, Annabi ya tafi zai je Hudaybiya, aka ce ba zai shiga ba. Aka tsaya bakin gari, aka yi ta turanci, aka yi ta tattaunawa sosai. Daga baya dai Annabi aka ce to ya koma sai bayan shekara 3. To umarar sai shekara mai zuwa. A wannan shekara mai zuwan da aka ce Annabi ya dawo, to a wannan tsakanin Annabi zai dawo umarar biyan bashin. A wannan ne manzo Allah ya tura wannan mayaƙan. Umurakisuha malai ce a taƙaice ita ce anna rajulan min Jusham bin Muawiya, akwai mutum daga kabilar Jusham bin Muawiya, aqbala fi adadin kabir ila gaba, ya taho cikin tawaga mai yawa zuwa inda ake mishi gaba. Yurid an yajma'a qaisan ala muharibatil muslimin, ya zo da tawaga mai yawa zuwa gaba, yana so ya haɗa da mutanen kabilar Qais da ke zaune a gaba, a ƙara ƙarfi da ƙarfi a ji a yaƙi Annabi. Kun ga sannan shi ya taho da tawagarsa ya zo garin gaba don ya ƙara haɗa jama'a kuma a nan ma a ji a yaƙi Annabi. Fa ba ta Rasulullahi Aba Hadrat, mazala sai ya tura sahabinsa Aba Hadrat ma rajulain, tare da mutum biyu, shi komanda da soji mutum biyu a ƙarƙashin sa, liya'atu minhu bi khabarin wa ilmin. Annabi ya ce ka je ka matsayin CID, ka binciko min labarin yawan su, makaman su, me suke shiryawa, me suke kintsawa, da irin abubuwan da suke shirye-shiryen su, ka zo min da shi musayin da za mu afka musu. Kaman kai ne a tura ka tsakiyar sace ka je ka jiyo labari. Kaga wani zai ce a'a, shi turawa din a tura wani, an tashi tafiya ya kirin zan ji da kagan ka je ba lalle ka dawo bai. To amma da yake sahabbai suna da matuƙar biyayya ga manzon Allah, kawai suka sa kai. Fa wasalu ila alqaum, suka tafi cikin mutanen, ma gurubi shamsin, rana ta faɗi sun shiga garin. Fa kam gefen gari ya faki. Kaga Allah ya taimake shi, ya zo yau rana ta faɗi, du ya shigan burtu ya bace a bayan gari. Yana hango garin, yana ɗan jin hayaniyar garin, amma dai su ba sa ganin shi. Wasahibahu fi nahiyatin ukhra, shi yana gefe daban, wannan mutum biyu da Annabi ya haɗo shi da su, su kuma suna gefe daban. A dalili, idan yanzu suka haɗu a waje ɗaya gaba ɗaya aka kama su, to waye da kai labari? Kaga ne? Kaga dole a ɗan rarrabu ai. To sai suka rabu. Wa abda ala alqawm ra'ihim hatta dhahabat fahmatul asha'i. Da haka su mutanen amma abda ala alqawm ra'ihim, mai kiwon tumakansu da awakansu shi sai yayi baya da su.
Su suna gaba, shi yana baya. Kina a tafiyar da aka yi, su sun yi gaba sun baro shi a baya, sai yana tare da dabbobi ai. Kaga saurin shi da nasu bai zama ɗaya ba. Hatta zahabat fahamatul asha'i, har sai da ya zama ɗan duhun dare ya fara. Kenan bayan isha'i, isha ta wuce, dare ya ɗan fara yin duhu. Faqama ra'isul qawm wahdahu. Da haka sai shi kwamandan wannan rundunar sai tashi shi kadai a cikin dare. An gane? Zai yi wani dan biyan buƙatar sa haka. Falamma marra bi Abi Hadrad, da ya zo wucewa ta inda Abul Hadrad yake fake, yana dan ɓoye a wani kusurwa. Da ya zo wucewa, Abul Hadrad yana kallon sa gaba ɗaya. Da ya zo wucewa, ramahu bi sahmin fi fuadihi. Abul Hadrad a daren da yake sharp shooter ne, sai ya seta daidai daidai zuciyar kwamandan. Kawai sai harbe shi da kibiya. Tana cakan shi a take faɗi, wala mai takallan bai ihu ba. Inda ya yi ihu za a ce wani abu ya faru. Faɗuwa yayi kawai kif ɗaya. Kaga yanzu an kashe kwamanda kuma ba a ji ihunsa ba, ba wanda ya samu labari. Fahtazza Abu Hadar ra'sahu. Abu Hadar sai ya zo ya kama kan kwamandan, ya janye shi akan hanya, ya shigar da shi lungu. Dalili shine in wani yanzu ya zo wucewa yayi kicibis da gawar, ya ganta a mace, zai ce akwai abin da ya faru, akwai abokanan gaba a kusan nan, a taking cover, taking cover, take cover, Musa, a taking cover, a taking cover, quick quick, a taking cover. Eh ba to sai ya zama ya ɗauke shi akan hanya, ba wanda ya sa shi a wani kusurwa, ba wanda zai gan shi. Wa shadda fi nahiyatil askar, ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba inda mayaƙan suka yada zango, camp ɗinsu, sansaninsu, ya je ya kutsa ya shiga. Da ya shiga cikin sansanin, kamar misali nan ne sojojin, inda nake nan, Abul Hadrad ya zo ya samu ya shigo nan. Wa kabbara, kawai sai kabbara. Wa kabbara sahibahu. Wani hali mutum uku ba suka afka jama'a. Allahu akbar, Allahu akbar, garau garau, kawai na mutane suka firgita sai guduwa. Wastaqal muslimuna thalathatul kasir min al-ibli wal ghanam. Da haka su musulmi suka tara tawaga, suka tara abu mai yawa a thalathatul kathir, suka tara abubuwa masu yawa na raƙumai da tumakai da awakai, aka kura garin Madina. Mutum uku amma suka tarwatsa gayya, ku kaɗai ma gayya. Umratul qada. Mala ya ce umarar biyan bashi da annabi yayi. Qal Hakim an-Naisaburi, Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak yake cewa tawataratul akhbar, labari yayi jiran gwano, kin labari ya dinga ta maimaita kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lamma halla Dhulqa'ada, lokan da watan Dhulqa'ada ya kama, amara ashabahu, manzo Allah ya umarci sahabban shi gaba ɗaya an ya tamiru qada'a umratihim. Manzo Allah ya ce ku biya bashin umararku ta Hudaybiya da ba ku samu kun yi ba, kowa ya shirya aje a yi ta yau yanzu. Aw Allah ya takallaf minhum ahadu shahid Hudaybiya. Manzo Allah ya ce duk wanda a mutum 1400 ko 1500 da muka je Hudaybiya da su, kada wani ya zauna a gida, kowa ya fito mu tafi da shi. Fa kharaju illa man sushida. Da aka sabban nan gaba ɗaya suka fito, wanda bai je shine wanda aka kashe shi a Khaibara. Kusan mun faɗi cewa akwai wanda ya je Hudaybiya amma an kashe shi a Khaibara ai ba, to sai wanda ya mutu a filin yaƙi ne kadai bai je, amma dukkan sun fito. Wa kharaja ma'ahu akharun mu'tamirin, akwai wasu daban ma wadda ba su je Hudaybiyan ba, amma yanzu ne sun bi annabi, za su yi su umara tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Fa kanat iddatuhum alfain siwan nisa'i was sibyan. Sai zama tawagar da suka tafi da manzon Allah Hudaybiya, abin nan umarar biyan bashi, mutum 2000 ne banda mata da yara. Kaga a wancan Hudaybiya ko mutum 1400 ne ma kacal, amma yanzu an samu ƙarin mutum 600 ko 500 a kan sahabban da, banda mata banda yara. Aka tafi za a yi umara. Wastaklafa alal madinati Uwayf bil Adbat ad-Diyali. Manzo Allah ya sa sahabinsa mai suna Uwayf bin Adbat ya zama shine zai kula da garin Madina har annabi ya dawo. Aw abaruhum al-Ghifari, wasu ka ce a ba su wai Uwayf annabi ya sa ba, ya sa abaruhum ne. Wasaqa 60 badana, manzo Allah ya sa aka kora raƙumai guda 60. Waja'ala alaiha najiya wa waja'ala alaiha najiya bin Jundub al-Aslami. Manzo Allah ya ce kai Najiya bin Jundub al-Aslami kabubi ai. Da haka shi ya kora su ya Da su annabi da sahabbai suka biyo shi a baya. Wa harama lil umrati min dhil hulaifa. Manzo Allah yayi niyyar umararsa, ya sa mayafinsa, yayi shirin umararsa tun a Zulhulaifa, nan ne miƙatin mutanen Madina. Walabba, manzo Allah yayi talbiya, labbaik Allahumma umratan. Manzo Allah ya fara labbaik Allahumma labbaik. Walabbal muslimina ma'ahu, sahabbai suka fara talbiya tare da shi. Wa kharaja musta'idan bi silahi wal muqatala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma da zai fita wancan lokaci da zai je Hudaybiya bai fita da shirin yaƙi ba, dan ya je ne umara ya bar garin. Amma saboda ya san matsalar kafirai, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba su da amana, ba su da alƙawari fa. Kafiri arne kar kai tsamani da alƙawari da amana, babu amana, babu alƙawari. Da haka annabi ya sani yanzu sun ce a dawo baɗi, annabi ya san za su iya ƙara cewa annabi ba zai shiga ba. Manzo Allah sai ya ce to amma a wannan karan idan suka ce ba za mu shiga ba, to ba magana kuma a tsaya a dinga wani rubutu, ana sa hannu, ana dangwala tawada, ana rubutu. No, kawai za a buɗe wuta ne, za mu shiga ko da ƙarfin tuwo. Manzo Allah sai ya fita musta'idul islam. Manzo Allah ya shirya makaman yaƙin sa cip cip. Wal muqatala, annabi ya shirya sojoji na musamman, ya ce in ta ɓaci za mu shiga da ƙarfin tuwo. Khashyata an yaqa min quraishi gadir, saboda jin tsoron quraishawa kar su ha'inci Allah da manzo. Falamma balaga ya ajuju, manzo Allah da ya je wajen da ake ce masa ya ajuju, wada al'adat kulliha, annabi sai ya ce dukkan kayan yaƙi ya aje su a nan, takwabi, makami, komai aje shi a nan. Alhajafu wal mijan wan nabl war rimah, manzo Allah ya ce da silke da kwalkwala da kibiya da mashi duk a ba su a nan. Wa khalafa alaiha Uwais Aus bin Khawlail Ansari fi mi'atay rajulin. Manzo Allah ya zabi sahabinsa mai suna Aus bin Khawlai. Manzo Allah ya ce kai Aus, ka tsaya, kai ne shugaban da za ku kula da wannan kayan. Annabi ya irga mutum 200, 1, 2, 3, 200, ku tsaya ku mana gadin kayan nan tare da shi. A za ta fa bar kaya ne ba kuwa? Su zagayo su kwasa kuma yaƙi ya tashi? Da me za a yi yaƙin? Ai ba da baki ake bayi, da makami ake yi. Daga lokacin da bullet ya ƙare, bindiga ta zama sanda. Monsa ko? Eh. To kaga idan baka da makami a hannunka, ai kai ba soja ba ne. To shi yasa annabi ya ce ba zai yi a bar mutanen da idan ma za a zagayo kwashewa, yawan su zai sa su fara yaƙin kan mu kawo musu agaji. Eh fa. Wa dakala bi silahi rakibin, manzo Allah ya ce idan za a shiga Madina a shiga da makamin wani sanda hakan nan, asiyufil qurab. Manzo Allah ya ce iya kawai wuƙaƙe ta kubba, amma su ma a cikin gidajensu, ba dogon takobi na yaƙi ba, a dan wuƙa hakan nan dai dan doguwa irin mafi kalam ɗin nan irin ta. Wa kana rasulullahi inda dukhul rakiban ala naqati alqaswa. Annabi da zai shiga garin Makka ya shigo ne yana haye akan taguwarsa mai suna Qasawa. Wal muslimuna mutawahhishuna siyuf, su musulmai amma kowa ya cire takwabinsa ya zare. Muhaddiquna bi rasulillahi labbun, suna gadin manzo sallallahu alaihi wasallam, kowa ya gidan takwabinsa yana jikinsa, ya zare takwabin ya riƙe a hannu. Kaga sunan da kenan ba yaƙi muka zo ba, amma dan wannan ba makamin yaƙi ba ne, amma in za ta ɓaci ma to fa an zo fa in ma ta ɓacin ma shirye muke. Da haka suka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana sama, sabban nan sun kewaye shi suna raka shi, annabi yana su suna ƙasa, annabi yana sama. Wa kharaja al-mushrikun ila jabal Qu'ayqi'an, mushrikai suka fita zuwa dutsen zage shi dutsen Qu'ayqi'an, aljabal ladhi fi shimalil Ka'aba, shi wannan dutsen yana arewacin ɗakin Allah mai alfarma. Liyarawul muslimin domin su hango musulmai su ga irin shirin su da ta ina su bullo. Wa qad qalu fi ma bainahum, a tsakanin su dama sun ce su mushrikan, innahu yaqdimu alaikum wafdun wa hanatum hamal hama Yathrib, suna cewa mu je mu ga tawagar da suka zo mana za su yi umara, ai mun sani ma za su zo su duk ba su da ƙarfi, saboda zazzaɓin garin Madina gaba ɗaya ya galabaitar da su. Dan duk wanda ya shiga Madina sai Madina ta jijjiga shi, zafin garin Madina sai ya sa kai zazzaɓi. Duk sabon manzo Allah sun yi. Sayyidina Abubakar da Bilal ibn Abi Rabaha tara kai jinya suna na suke cewa har na ɗauka ma rasuwa za su yi. Har a sayyidina Abubakar har ya fara barin wasiya ma saboda zafin zazzaɓi ƙwarai da gaske. Hama Yathrib.
Da aka fa'amara annabi asabu an yarmul ashwat salasati. Manzo Allah da ya samu labarin cewa kun ga wayannan mutanen wai sun leko ne su ga cewa muna da ƙarfi ko ba mu da ƙarfi ba. Abin da za ku yi shine muna shiga garin, a shiga ɗakin Allah ya kuma a shiga da sassarfa, dawafin guda uku na farkon nan a yi su kawai ana fafoti, an gane ai, irin a shigo nan, ka gane ai, eh, irin a shigo da kuzari ɗin nan. Eh, idan za ka shigo waje ka shigo da kuzarinka irin baka gaji ba ɗin nan, ka shigo da force. Eh, a shigo ana sassarfa a guje, aka kewaya, aka yi labbai, aka kewaya ɗaya biyu uku, aka yi a guje. Au. Wa an yamshu ma baina rukunain, manzo Allah ya ce amma tsakanin rukunul yamani da alhajar al-aswad shi kuma ya tafiya. Al ashwadu kullu illa libqa'u alaihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce sahabbai su yi gudun gaba ɗaya guda bakwai ɗin ba ma, sai dan da sassautawa ga sahabbansa. Manzo Allah yana jin tausayin su ƙwarai da gaskiya, ce ka zagaya so bakwai ɗin nan zaka ga jayi, zaka yi ta hakika ta nishi. Wa inna ma amarahum bidhalika liyara al-mushrikuna quwwatahu. Manzo Allah ya ce ai hakan ne dan mushrikai su ga ƙarfin sahabbansa. Kama amarahum bi tiba, kama yadda kuma ya ce su cire hannun rigar su ɗaya. Al-iddiba, idan zaka yi dawafi ba zaka cire hannun rigar ka na hagu hannunka na dama ba, zaka kewaya ta haka ai. Zaka cire nan hannunka na hagu zaka cire, kuma ta nan zaka kewaya labbaik Allahumma labbaik, haka zaka kewaya. Annabi ya ce ku cire su ga dantsan ku, su ga Moses ɗinku, su ga nama ƙirjin ku, su gane cewa ba ku yunwa ba ta mu komai a garin Madina ba. Garin Madina babu yunwa. Eh, su ga cewa ga kuna bulbul yadda kuka bar gari bulbul, yanzu ma gashi nan kun dawo kuma masha Allah koshe. Eh fa, annabi ce ku cire su gani. Ai an yakshiful manakibul yumna, su cire hannunsu na dama, kai afwan, hannunsu na dama. Wa yad'u tarafai ridai ala yusra, su daura abin nan mayafin su a gefen su na hagu. Wa dakhala rasulullahi makkata min athaniya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka ne daga asaniya, hanya ce da ke tsakanin dutse, mazala ta nan ya shigo. Allati tatlahu ala al-juhu ala al-hajud, wadda manzala daga ya fito a wannan hanyar da ke tsakanin duwatsun, daga ya hawo kawai zai hawo ne kan hajun. Wa qad saffal mushrikun zula ilaihi, akan dutsen kuma gefen shi mushrikai sun yi sahu suna kallon annabi. Mun gane? Kama a ce nan ne dutsen da mushrikai suke kai, nan a ce kwari ne, sabai suka taso ta ƙasan kwarin suna hawowa kawai sai ga mushrikan a nan. Falam yazal yulabbi, mazala ya hango su amma bai gushe ya ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Su kuma wannan ne ba sa san ji. Su sun fi so a ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamliku wa ma malaka. A ce Allah yana da wani allolin daban, Allah akwai kishiyoyin Salata da Uzza da Manata. To su haka suke su ji an faɗa, annabi kuma yana ce a'a la sharika laka, Allah baka da abokin tarayya. Su su ce akwai abokin tarayya, manzo Allah ya ce babu abokin tarayya. Ba su san ji ai. Da haka falam yazul labbi hatta taslama rukunu bi mihjanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya dinga talbiya har sai ya je rukunul yamani. Manzo Allah ya sumbance shi da ya nuni ishara haka da sandarsa. Manzo Allah da yake an yi cinkoso da ba zai taba ba, ya ishara haka ya nuna ya sumbance shi. Thumma tafa, manzo Allah ya dawafin sa, wa tafa almuslimun, musulmai suka yi dawafin. Allah yartajizu mutawahishan bi shayf, yana gwada annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kamba manzo Allah, ya zara takwabinsa shi kuma yana cewa khallu banil kuffara an sabilihi, yana cewa ya ku tawagar arna ku ƙyale annabin Allah. Ga sunan fa, ya ku tawagar arna ku ƙyale annabin Allah. Khallu fa kullu khairi fi rasulihi, ku ƙyale shi dan dukkan alkhairi na tare da manzansa. Kad anzala ar-rahmanu fi tanzili, Allah madaukin sarki ya saukar cikin Qur'anin sa, fi suhufin tutla ala rasul, cikin wasu falle falle ana annabinsa, ana karanta annabinsa ayoyin Allah. Ya rabbi inni mu'minun biqilihi, ya Ubangiji ni mumini ne da faɗin manzon Allah, na zama mumini ya Allah. Insha Allah ibn Rawaha, Allah annabinka ya zo ya ce in yi imani, na yi imani ya Allah. Kinan ga wasu arna sun ƙi yin imani. Ai ba sai ya fassara maka ba. A magana kuke da mutum, da kuke magana da mutum sai ya ce ikon Allah, ni dai Allah ya sani ba makaryaci ba ne. Me kake nufi? Shi makaryaci ne.
Ai a karatu na baku labarin wata mata da miji da mata ba? Mijin professor ne a ƙarya. Matar ma ita ma masha Allah, ita ma ta ƙware. Ka san ai al-khabisatu lil khabisina ai. Idan ya zo gida ya zura mata, sai ta ce kai, ita tana ji tana ji, ashe ita ma tana ƙirƙirwa ne. In ya gama, ita ma ta fesa mar, sai ce kai wance, sai ta ce kai baka ji kunya ba kamun? Eh fa, kaga shi professor ta professor, kaga an samu emeritus kenan. Eh fa, inni ra'aytu al-haqqa fi qabulihi. Abdullahi bin Rawaha yake cewa ni na ga haske, na ga gaskiya a karɓan abin da annabi ya zo da shi. Bi anna khairal qatli fi sabi, ni na sani mafi alkhairin kisa ma da za a wa mutum a masa a tafarkin manzon Allah shine fi kullo kisa dan kai shahada. Al yawma nadribukum ala tanzilihi, yau ya zarta ku fa, yana cewa yau kam za mu filla wuyayen arna akan Allah, akan manzon Allah. Wani arni in ya isa magana ya gani. Darban, dukan da za mu wa mutum fa yazilu alhamma an maqilihi, duka ɗaya za mu wa mutum zai fille masa wuya daga inda yake karkata wuyan yake yin baccin rana. Kenan in muka duk wanda muka masa takwabi ɗaya kawai kan shi sai dai zama a ƙasa. Suna ji. Wa yuzhilul khalila ana khalilihi, ya nesantar da masoyi daga masoyinsa. Duk wanda isa a nan yayi magana ya gani, in yanzu labari bai ji wa matar cewa confidence cewa in ma yaƙi ya tashi kawai a shirye ake. Da suka ja haka su ma suka yi tsit. To za ka yi magana ne? Ai kaga wancan karan da suka zo a ba a gansu da yawa ba, ai kaga an musu, an zazzare musu ido. Amma wannan karan fa, a ba ai wannan kaskancin ba za a sake karɓa ba. Wancan karan ba mayaka, ba makamai, ba sojoji, babu komai. Amma tun da suka ja Abdullahi bin Rawaha yana wannan maganar, sun san ba annabi kadai da wannan jama'ar ba ne aka shigo Makka. Akwai wasu standby wadda idan abu ya faru reinforcement zai zo. In reinforcement ne zo kuma garin Makka tashi za ta yi. A lokan da ka ji makaho ya ce ayi wace ayi wasan jifa, ya taka dutse ne yayi. Kai za ka yi ne ka ce ku yi? Ba ka yadda ba ai. To ya makaho ya ce ayi wasan jifa, ai ya riƙe dutse ne ai go. Eh fa, ka ina so mu gama wallahi, amma lokaci ba zai ba. Sai mu tashi wa fi hadisi Anas qala Umar, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.